اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فاتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا إن تتقوا الله يجعل لكم فرقانا ويكفر عنكم سيئاتكم ويغفر لكم والله ذو الفضل العظيم. ‘Yan uwa masu daraja, a wannan rana ta Juma'a, 3 ga watan Ramadan, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 1447, wanda ya daidai da 20 ga watan 2 shekara ta 2026, a wannan masallaci mai albarka na Mus'ab bin Umair da ke nan cikin garin Kaduna, a garin Kaduna New Millennium City. Huɗubar mu ita ce huɗuba ta 102, wanda kuma tana magana ne akan watan Ramadan da kuma gyara wasu fahimta da muke da shi game da wannan wata, waɗanda suke da fahimtar daidaito da gyara a cikinsu domin samun dacewa da falala da ke cikin wannan wata. Bayan godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu dama na isar da mu bisa rahamansa muka tsinci wannan wata muka riske shi, lallai ko shakka babu ba abin da ya fi dacewa ga kowane mumini a wannan wata in banda ya guzuri na imani da tsoron Allah da kuma yin tattali domin ranar gobe da take shirin riskan kowane ɗaya daga cikinmu. Lallai godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya isar da rayuwarmu zuwa ga wannan wata, watan da ya keɓance shi da sauke littafinsa a ciki. Allah ta'ala ke cewa: "Shahr Ramadan alladhi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayyinatin min alhuda wal furqan." Allah ta'ala ya keɓance wannan wata, ya ku ‘yan uwa, da wasu ayyuka manya wanda Allah yake son su kuma yake ƙaunansu. Mafi girma shine azumin watan Ramadan. Allah ta'ala ya faɗa a bisa harshen annabinsa sallallahu alaihi wasallama, yake cewa dukkan aikin da ɗan adam zai yi na lada nasa ne, na faɗi yadda zan sakanka masa. Allah ta'ala ce in ban da azumi. Azumi, Allah ta'ala ce shi nawa ne, kuma ni ne wanda zan saka ma bawa abin da ya aikata na azumi ɗin. Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna muhimmancin azumi saboda ikhlasi da yake cikinsa, yi domin Allah. Yau da bawa zai ɓoye ya ci ko ya sha, ba wanda isa ya gane cewa ya ci ko ya sha in ba Ubangijinsa ba. Amma ga sha'awarka kana da daman zakke masa, ga kuma abinci kana da daman ka ci, amma saboda tsoron Allah da neman samun lada sai ka kame gabarin haka. Shi yasa Allah ta'ala shi ma ya nuna karamcinsa akan mai azumi, ya ce ni ne zan sakanka masa. Hakika Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya wasu manya-manyan ibadu a cikin wannan wata, irin ibadun da ba kowane wata ne ya tara su ba. Na farko, wannan wata har ya shiga ya fita azumi ake yi a cikinsa. Kuma kar ku manta, duk mutumin da ya azumi na wata na rana guda, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah zai nisanta fuskanka daga barin gidan wuta tsawon shekara 70. Sannan a cikin wannan wata akwai addu'a. Allah ya ba mu damar mu yi addu'a. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin addu'o'in da Allah ta'ala yake karɓa akwai addu'a yayin buɗe baki. Wasu malaman suka ce ana nufin idan ka ci abin buɗe baki kana ci sai kai addu'a. Wasu malaman suka ce kafin ka ci sai kai addu'a. Wasu malaman suka ce ka yi kafin ka ci, ka yi bayan ka ci ɗin, wanda wannan shine fi gamewa. A cikin wannan wata, 'yan uwa, Allah ta'ala ya azurta mu da karatun Alƙur'ani, wanda mun sani manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wanda ya karanta harafi ɗaya na Alƙur'ani yana da lada 10. Har yake ce masahabbai, ba fa ina nufin idan na ce da ku alif lamin wai harafi ɗaya kenan ba. Ya ce a'a, alifun harafi ɗaya ne ladansa 10, lamun harafi ɗaya ne ladansa 10, haka nan mimun shi ma harafi ne lada 10 gare shi. Ya ku ‘yan uwa, daga cikin abin da Allah ya umurce mu da shi a wannan wata akwai dukkan wani aiki na nagarta, musamman abin da ya shafi sadar da zumunci da taimaka ma 'yan uwanka na jini waɗanda ba su da shi gwargwadon abin da Allah ya baka, da kuma yin sadaka. Lallai sadaka, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce tana kashe zunuban ɗan adam, ta tafiyar da shi Kamar yadda ruwa idan aka zuba shi a wuta yake asalin wato kashe wannan wutan. Ya ku ‘yan uwa, wannan wata na Ramadan wata ne da Allah ya kaddara a cikinsa mu taimaki junanmu wurin yi masa biyayya. Ka duba ka ga yanda muke halartar tafsirai, muke zuwa salloli na tarawihi. Wani ba zai iya karanta ƙur'anin daga farko har ƙarshe da kansa ba, amma wani zai karanta ya bi shi sallah, a ƙarshe dukkaninsu kuma Allah ya yi musu rahama. Lallai wannan tagomashi ne ko shakka babu daga Allah subhanahu wa ta'ala. Ku tuna cewa a cikin wannan wata ne Allah ta'ala ke gafarta zunubai da munanan ayyukan bayi. Sannan a wannan wata ne Allah subhanahu wa ta'ala yake ‘yanta bayinsa daga gidan wuta. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a dukkan daren Ramadan sai Allah ya yafe ma wasu mutane wanda da 'yan wuta ne su, sai ya ce ya gafarta musu, daga yau ba su ba shiga wuta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadisi ingantacce ke cewa lallai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce a duk yayin buɗe baki da mutane suke yi, a daidai wannan lokaci yana gafarta ma wasu ya ‘yanta su daga gidan wuta. Kuma yana yin haka ne a duk ran da rana ta faɗi a watan Ramadan. An jima nan ba da jimawa ba Allah subhanahu wa ta'ala zai irin wannan tagomashi zuwa ga bayinsa. Ya Allah, ka sanya mu daga cikin wanda za su dace da wannan ni'ima da wannan gafara. Lallai a cikin wannan wata Allah yana girmama wanda yake yin azumi, ta yanda Allah ta'ala yake faɗa a cikin hadithi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Allah ta'ala yake cewa bashi da bakin mai azumi yake yi ya fi turare ƙanshi a ranar alkiyama. Sannan duk wanda ya ciyar da mai azumi to yana da lada daidai gwargwadon ladan da wannan mai azumi yake da shi. Shi yasa ka yi ƙoƙari ka ciyar da mai azumi gwargwadon abin da Allah ya baka, ko da da ruwa ne, ko da da dabino ne, ko da abinci ne za ka ƙara kaɗan a cikin abin da ka saba idan baka da hali. Kar dai a zo ana rabon ladan wanda suka ciyar da mai azumi ran alkiyama ya zamto baka shiga ciki ba. Domin hadisi ya tabbata daga Imamun Tirmidhi da Imamun Nasa'i da Ibn Majah, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man fattara sa'iman, duk wanda ya ba wani mai azumi abun buɗe baki, kana lahu mithlu ajri, to Allah zai ba shi lada kwatankwacin ladan mai azumin. Kaga a nan wurin sai ka tintace mutumin da ke da yawan tilawan Qur'ani, mai yawan ibada, sai ka ciyar da shi, domin wannan ladansa tabbas zai bi gwaɓi a wurin Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce za a baka ladan wanda ka ciyar ba tare da shi wanda ka ciyar da shi an rage komai a cikin aikinsa ba. Sannan kuma duk wanda ke azumi, Allah ta'ala ya yi masa alkawarin akwai addu'an da idan ya yi Allah ba zai dawo da ita ba. Sannan kuma mafi girman daraja a ranar alkiyama, da azumi da alkur'ani za su yi ceto a farfajiyar alkiyama. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa yake cewa as-siyamu wal qur'an yashfa'ani, da azumi da alqur'ani, da qur'ani da azumi za su yi ceto lil abdi gabawa yawmal qiyamati, a ranar alkiyama, a ranar da kake neman lada guda ɗaya kadai saboda ka je aljanna. Yaqulu siyam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce azumi zai ce ai rabbi, a ya Ubangiji, mana'atuhu ta'ama, na hana wannan bawa naka cin abinci alhalin ba wai bai da abincin ba ne, wa shahawati bin nahar, na hana shi zakke ma iyalansa da a cikin yini, fashaffi'ni fihi, ya Allah ka bani ceton wannan bawa. Wannan shine abin da azumi zai faɗa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa yaqulu alquran, sannan qur'ani zai ce mana'atuhu an-nawma bil layl, ya Allah na hana shi bacci a cikin dare alhalin yana so ya huta, fashaffi'ni fihi, ya Allah ka bani ceton shi a sanadiyan wannan abu. Qala, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fayushaffa'ani, sai Allah ya ba azumi da asalin alqur'ani dama su ceci wanda ya yi su a gidan duniya. Ya Allah ka sa muna da rabo a ciki, ya Allah kar ka sa mu cikin wanda ka haramta musu wannan ganima dan tsarkin sunayenka. Sannan ku sani daga cikin ɗaukakan da Allah ya ma mai azumi shine zai shiga aljanna ta wata ƙofa ta musamman wanda aka ware ta, ba wanda ya sai shiga aljanna ta wannan ƙofa matuƙar ba yana yin azumi ba ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce za a rinka kira a filin alkiyama ana cewa aina sa'imun, ina masu yin azumi, ina masu yawaita azumi. A ta ƙofa arrayyan, ƙofa ce wanda take nuna ƙoshi, asalin wato babu kishi. Allah ta'ala zai rinka kira Idan aka zo, duk wanda ke azumi zai rinka shiga ta wannan ƙofa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masu azumi na gama shiga, za a rufe ta, ba wanda zai ƙara shiga aljanna ta wannan daraja da matsayi. Ya ku bayin Allah, da yawa daga cikin al'umma musulmi a wannan wata na Ramadan sukan yi sakaci su manta da abin da ya shafi sadaka. Alhamdulillahi, na ji malamin da ya mana firi hutuba ya taɓo wannan ɓangare. Lallai ɓangare ne mai muhimmanci ƙwarai da gaske. Sadaka tana kashe fitina, sadaka tana ba da lafiya na gangan jiki, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar mana da haka. Lallai mu yawaita sadaka a cikin wannan wata. Yana daga cikin abin izina da ban tsoro da damuwa. Jiya a masallacin nan, bayan mun kammala tafsiri, muke tattaunawa da wasu 'yan uwa matasa wanda suka je wani asibiti daga cikin asibitocin da muke da shi a nan cikin garin Kaduna. Wallahi sun nuna min bidiyo, na gani da idona, abincin buɗe baki suka kai asibitin nan. Malam, yadda ka san an kai ma wanda suka shekara da yunwa. Mutane ga rashin lafiya a jikinsu, ga kuma tsananin yunwa na rashin abinci, ba masu da abin da za su ci. A lokacin da wasu mu sun tara miliyoyi, wasu ma biliyoyi, kuma waɗannan kuɗaɗe ba za mu shiga kabari da su ba, nan za mu bar su, mu bar mu bagada, kuma ba mu da tabbacin za su yi ma Allah da'a da wannan dukiya ɗin. Umar ibn Abdulaziz, Allah ji kansa da rahama, mutum ne wanda ya khalifanci na adalci, har sai da aka rinka kiran shi da khalifa na biyar, ana gwama shi a sahun sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, khulafa'ur rashidun. Wannan sahabi dan wannan tabi'i dan kasuwa ne mai dukiya, amma Allah ya jarabe shi da shugabanci, aka ɗaura masa shugabancin jama'a, ya ajiye dukkan kasuwancinsa da yake yi, kuma an tara dukiya mai yawa a lokacinsa, amma kuma shi bai kula da wannan dukiya ta fuskanta tsole masa ido ba. Haka ya zo mutuwa, ka jarinsa ya karye saboda shugabanci. Gashi kuma a lokacin baitulmalin musulmi akwai kuɗi mai yawa. Mutanen da suke tare da shi suka same shi a babin shawara, suka ce da shi, ya kai shugaba, ya kamata ka yi wasiya saboda jinyanka ya yi nisa. A yanzu kana da iko, mun baka dama ka yi wasiya a ɗibi dukiya daga baitulmali a ba iyalanka saboda su samu wani abu na rayuwa da za su riƙa ko da rai zai halinsa. Yake cewa da su, kuna nufin in ɗibi dukiyar musulmi in ba 'ya'yana da matana? Suka ce ba haka muke nufi ba, ai baitulmali ta musulmi ne, su ma musulmai ne, kai kuma shugaba ne da Allah baka dama, ba haramun ba ne, saboda shugabancin da kake shi ya hana ka kasuwa, shugabancin da kake shi ya sa ka koma baka da kuɗi, in baicin nauyinsu da wahala da kake da su, da yanzu kai mawadaci ne. Sai ce to udu alayya abna'i, ku kira min ‘ya'yana su shigo, ina da magana da su. Ya tara su gaba ɗaya, yake cewa da su, alama ya nuna min ajali ne zai zo min, zan mutu, kuma zan mutu za ku ga ban tara muku duniya ba, ban tara dukiya ba. Yace kuma ina sani. Yace dalili akan wannan shine, a gabana kuna nuna mun ku mutanen kirki ne, amma Allah shi kaɗai san me ke zuciyanku, ni ba ni da tabbaci. Yace don haka nan idan ku ba mutanen kirki ba ne, ban bar dukiyar da za ku yi saɓon Allah da ita a doron ƙasa ba. Ya ce idan kuma ku mutanen kirki ne, fallahu ya tawalla salihin, haka ya ce da su, Allah shi ke tsaya ma mutanen kirki. Matukan yadda kuka nuna min a zahiri haka kuke, to na tabbatar Allah ba zai kunyata ku ba. Ku tashi ku fita. Suna fita ba da jimawa ba aka je yana kalmar shahada, kafin a dawo ɗakin Allah ya ɗauki rayuwansa. Ba a yi sati ba, ba a jima da wannan ba, sai ga 'ya'yan shi nan Allah ya wadata su da dukiyan da har taimakon wasu suke yi. Akan raƙuma suke fitar da dukiya suna ma mutane sadaka da shi. Don haka ya jama'a, wannan wata wata ne na jin ƙai da tausayi. Wallahi tallahi wasu azumi biyu suke yi, da na Ramadana na rashin abinci, da kuma na dare wanda ba su da abin da za su ci. Dama wani a haka Ramadanan ta zo ta riske shi, so ɗaya ke iya cin abinci a rana. Wanda ke iya cin abinci sau biyu a wannan lokaci, wallahi ba ƙaramin mutum ba ne. Ana ta magana abinci ya sauƙi, abinci ya sauka, gaskiya ne, alhamdulillah, Allah kuma ya ƙara sauke mana farashin don a samu daidaito. To amma fa ba kuɗi a hannun mutane. Yau in abinci zai dawo ₦10, idan mutum bai da sile 5, shi ina sauƙi a wurinsa? Sauƙin shi ne a fitar da dukiya a ciyar. Allah ta'ala na cewa man zallazi yuqridu Allah qardan hasana, waye zai ba Allah rance rance mai kyau? Dan me zaka ci abinci malam da safe kaga ana zuba abinci a bola, ga makwabcinka nan wallahi yaransa kuka suke bai da abin da zai ci.
Idan unguwanku ba talakawa, ka fita ka shiga inda suke ka basu. Kai ke neman aljanna, ba su suke neman ka ba. Aljanna aiki ake mata. Muna fata waɗanda suke da dama suka ji wannan kira, a taimaka jama'a a yi sadaka. Sadaka na kautar da bala'i, sadaka na tafiyar da musiba, sadaka na kare mutum daga azaban kabari. Kai makanka tsarin yin sadaka a wannan wata, wallahi in kai haka zaka gode ma Allah, zaka gode ma aiko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da aka yi. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rinka yin haka, ana zaune za a ga ya shiga gida ya fito da abinci ya raba. A wannan lokacin da muke ciki zaka ga mutum kamar mawadaci ne, amma wallahi kana bashi abinci malam shi zai ci, abin da kaɗai gare shi kenan. Saboda haka mu sani musulunci ya kwaɗaitar akan bayar da dukiya da ciyar da ita zuwa ga mabukata da talakawa. Sayyidina Uthman bin Affan dukiya ya kama Annabi sallallahu alaihi wasallam mai tarin yawa, ya ce ga ta nan ka raba ma talakawa ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗaura wannan dukiyan akan cinyansa, yana juya ta yana mamakin yawanta da irin kyawun zuciyar Sayyidina Uthman. Yake cewa ma darra Uthman ma fa'ala ba'da al-yawm. Daga yau duniya ta zama shaida, duk irin zunubin da Sayyidina Uthman zai yi Allah ba zai sa shi a gidan wuta ba. Da dukiya ya samu wannan. Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu shine Allah ke cewa game da shi, alladhi yu'ti malahu yatazakka wa ma li ahadin indahu min ni'matin tujza illa ibtigha'a wajhi rabbihil a'la wa la sawfa yarda. Dukiya ya kawo, Allah ya ce sai ne mai kyautan da sai ya yarda shi dan aljanna ne. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya miƙe ya kalli sahabbai gaba ɗayansu ya ce ku ji da kyau, duk wanda ya ma musulunci wani gudunmuwa zuwa yau da nake magana Allah ya biya shi wannan gudunmuwan. Ya nuna Sayyidina Abubakar ya ce in ban da ɗan gidan Abu Quhafa shi kaɗai ne wannan kam sai dai Allah zai biya shi ran alkiyama. Dukiya ya ciyar, haka ya fitar, haka ya tarbiyyanci 'ya'yansa. Nana Asma binti Abi Bakrin ita ke dafa musu abinci ta kai musu kogo tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wata rana ta ɗaura, ta dama abincin za ta ɗauka ba abin ɗaurewa, ta ɗauki zaninta mafi tsadan mayafinta ta yaga shi gida biyu ta ɗaura abincin da shi. Tana zuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mala'ika Jibril ya zo ya faɗa min abin da kika yi, Allah ta'ala ce a faɗa miki ke ce zatun nutaqaini fil janna. Waɗannan ɗaurin biyu da kika yi Allah ya ije miki wasu ɗaurin guda biyu a aljanna suna jiranki. Girmamawa gare ta. Har yau in ka je garin Makka, ka je unguwan Butha Quraish, za ka ga inda ta zauna ta ɗaura kayan, masallaci aka mai da shi aka sa masa suna zatin nitaqain. Ta bar ambato na gari. Da ni da kai me za mu bari na ambato? Wannan rayuwan yan uwa wallahi za mu mutu, kuma wallahi dukiyar nan sai mun barta, kuma abin da muka yi da ita shi za mu gani. Wa an laysa lil insani illa ma sa'a wa anna sa'yahu sawfa yura thumma yujzahu al jazaa al awfa. Lallai ku yi haƙuri mun faɗaɗa a kai, amma ya dace ne, saboda wallahi jama'a suna cikin tagayyara. Duk wanda yake hulɗa da mutane, ko yake jin koke-kokensu, ko yake jin kiraye-kirayensu, ko yake cakuɗanya da su, musamman mai karantarwa, ya san cewa jama'a suna cikin tsanani da rashi. Saboda haka mu fitar da dukiya, mu taimaki 'yan uwanmu, kar mu zo mu yi ma 'ya'yanmu kayan sallah, mu wadata su da abinci. Kana nan da ɗan uwa, uwa ɗaya uba ɗaya, har yanzu gidan shi ba abinci, 'ya'yan shi cikin tsumma suke yawo. Ina amfanin ni'iman da Allah ya maka? Shin baka gane hikiman da ya sa Allah ya sa kuka fito tushe ɗaya da shi ba? Da Allah ya ga dama a China za a haife shi, amma sai aka ce ku fito ciki ɗaya da shi ko mahaifi ɗaya da shi. Ai Allah baya abin da babu hikima. Yanzu wasu mu duk sun gama shiri na gidajensu, amma ba su tuna 'yan uwansu ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Abi Talha sahabi ne na Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya zo Allah ya saukar da aya lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Ba za ku taɓa dacewa da aljanna ba ko da alkhairi ba har sai kun ciyar daga abin da ranku ke so na dukiya. Wannan sahabi ya zo ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallama, yana da wata gona da ake kira da suna Bairuha. Gona ce wanda ta tara dukkan arziki, akwai shuka mai tsada a ciki, akwai ruwa mai daɗin sha a cikinta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kansa wani lokacin zai wuce yakan shiga gonan ya sha daga ruwanta saboda daɗin ruwan da gonan take da shi. Ya zo ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, mu ne wai Allah yake gwada mu? Mu ne Allah ke jaraba yake cewa wai sai mun ciyar daga abin da muke so? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ƙwarai da gaske Allah ne ke gwada, akwai aljanna sai da jarabawa, wala nabluwannakum.
Ya ce, ya Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka san tsadan gona na, ba abin da Allah ya sa mun tsananin sansa a duniya kaman gona na. Ya ce, ij'alha haythu araka Allah. Wallahi ga ta nan, sata duk inda Allah ya nuna ma, ni na fita, na zara hannu, Allah ya biya ni aljanna. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ga wannan aiki, ku ji dalilin kawo hadisin. Ya ce da shi, ya kai Abu Talha, zo. Ya ce, riƙe gonan nan, je ka samu ‘yan uwanka na jini, danginka, ka raba musu gonan, ka raba a cikinsu, fa innaha silatun wa sadaka. In ka ba su, ladan biyu zai ruba. Yanda kai wannan aikin, duk ladan da ake ba mai zumunci Allah zai baka. Sannan kuma sadaka ne, Allah zai baka ladan duk wanda ya sadaka. Dan girman Allah, nawa ne a danginmu, nawa ne a dangina ni mai magana, wanda yau in na cire rigan da ke jikina na bashi, ita zai sa ranar sallah saboda rashi? Ba wanda bai da irin wannan a cikin danginsa, babu shi, sai dai baka bincika ba. Saboda haka yan uwa, mu tuna yan uwanmu. Ka tuna kana buƙatan addu'an bayin Allah ran da baka nan. Akwai fa mutane da yawa waɗanda ba aikinsu zai kai su aljanna ba, wallahi addu'an bayin Allah ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa hadisi yake cewa mutumin da ya rasu, mutane 40 da ba su shirka suka tsaya akan gawansa, to Allah zai ba su ceton shi. Ku ji, ba shi aka kalla ba yanzu, bayin Allah da suka zo kansa. To ni irin shaida mu muke so mu bari, me muke aikatawa? Wannan kuma shine abin da duk wanda ya aikata zai gani, kuma duk abin da mutum ya yi shine Allah ke masa sakamako da shi. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-azim li wa lakum wa lisa'iril muslimina min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. الحمد لله الذي خلص القلوب والعقول عباده المتقين من ظلمات الشهوات والشبهات، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا عبده ورسوله، صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ya ku ‘yan uwa, abu na ƙarshe da za mu rufe wannan huɗuba da shi shine mu tuna watan Ramadana wata ne da ake ɗaga imani da shi, wata ne da ke taimaka ma mutum ya samu ƙarfi na jiki da imani. Azumtan watan Ramadan yana magance cututtuka na imani na ruhi, yana kuma magance cututtuka na gangan jiki. Mu yi iya ƙoƙari mu yi azumi irin azumin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya umurce mu da shi. Mu yi ƙoƙari mu nisanta azumin mu da duk abin da yake ɓata azumi, kaman cin naman mutane, kaman yi ma mutane ƙarya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa hadisi yana cewa akwai da yawa daga cikin masu yin azumi ba su da wani abu na sakamako a cikin azuminsu in ban da yunwa da ƙishin ruwa. Sahabbai suka yi mamaki, yake cewa dalili shine azuminsu bai hana su zagin mutane ba, bai hana su yi ma mutane ƙarya ba, wanda galibi a wannan lokaci za ka ga mun keɓe wani dandali na musamman wai na hiran watan Ramadana ne. Wasu daga cikinmu kaga sun zo suna buga lido ko suna buga karta. Waɗannan abubuwa biyu hadisi ya tabbata a kai, dukkan mai aikata su Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsine masa, ballantana a cikin watan Ramadan. Saboda haka yan uwa, mu ƙoƙari mu tuba zuwa ga Allah, mu tattali wannan wata dai. Kamar yadda muka gani ana cewa ai za a ga kila a ga wata, kila a ga wata, to yau an ce an yi uku. Wani motsi kaɗan za a ƙara yi sai ka ji ana cewa kuma Allah ya sa muna da yawan ran ganin na baɗi. Ka yi ƙoƙari ka yi irin abin da idan ka tuna shi bayan Ramadan ba za ka yi baƙin cikin ɓata lokaci ba. Ka yi ƙoƙari ka yi ibadar da a bayan Ramadan idan ka tuna da ita za ka iya tawassuli da ita ka roƙi Allah buƙatunka, domin ya halasta mutum ya tawassuli da aikin da'a ko da ya daɗe da aikata shi. Hadha wa sallu wa sallimu ala nabiyyikum kama amarakum bidhalika rabbukum, faqala ta'ala: inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك نبينا محمد وأهل بيته الطاهرين، وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين وعن الصحابة أجمعين وعن التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وعنا معهم برحمتك وإحسانك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، واجعل هذا البلد آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين. اللهم آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أبقيتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا إلى النار مصيرنا. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم اغفر لآبائنا وأمهاتنا الأحياء منهم والأموات يا رب العالمين. رب ارحمهما كما ربونا صغارا. رب ارحمهما كما ربونا صغارا. اللهم اغفر لكل جميع موتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية وبنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم واغسلهم بالماء والثلج والبرد ونقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم ربنا إن كانوا من المحسنين فزد في إحسانهم، وإن كانوا من المسيئين فتجاوز عن سيئاتهم إنك أنت الغفور الرحيم. اللهم إنا نعوذ بك من الهم والحزن والعجز والكسل والبخل والجبن ودلع الدين وقهر الرجال. اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.